Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada. Babi na 14. Tsawon lokaci sun yi jigun-jigun. Mu ma da muka bar maganar mu muka kasa kunne muna jiyo su, jikinmu yayi la'asar. Nasiba ta ce tabbas soyayya da take ta gaskiya kuma ƙaƙƙarfa ce ake yin afuwa da sassauci a cikinta. Na kasa cewa komai domin Hausa ta yi cikin hikima da bulkacuwa take. Ban sanya aka yi ba. Kawai sai ganin sa ne ya fito ya fice a hanzarce, sai ga Dada ma ta fito cikin rashin sukuni. Ta zauna jiki a sanye, ta kasa jurewa ta kalle ni ta ce, Yabi, Jabiru zai ɓallo wani irin tashin hankali, kada ki sake ki saurare shi. Ki riƙe alhajin nan ya fi miki, ina tsoron abin da zai biyo baya. Na yi ƙuri ina kallon ta, a zahiri gaskiya ta faɗa, tashin hankali zai iya biyo baya. Amma kuma a zuciyarta sai nake ganin son zuciya ne kawai yasa ba za ta goya masa baya ba. Don kawai Mai Jidda ɗiyar shalelanta ne kuma mawadacin gidanmu. Don sai yanzu na fahimci ba wai kuɗi ne da baban kasuwa kawai a gidanmu ba, ya fi kowa wadata saboda talakawa ne mu na sosai. Me yasa a farko bata hana a bashi ita ba tunda ta san ni yake so? Me yasa a wancan lokacin bata yi zaton hakan zai zama tashin hankali a dalilin gaba da ƙullace da zai shiga zukatan 'yan gidan gaba ɗaya ba? Duk yadda nake da baƙin jinin a cikin 'yan uwana, sai da suka yi kishin abin da aka yi mini, suka yarda ubanmu aka tozarta. Tashin hankali tuni an shige shi. Ai kawai sa'ad da aka yi baban Marina mai sassauci ne, shi yake ta tarwatsawa don kada mu ƙullaci 'yan uwansa ko mu ce za mu raina su. Amma iyakacin wulaƙanci an mana shi. Ba kuma wanda ya ƙalubalanci hakan sai Baba ta Bulkacuwa, ita ma kuma ba ta da fawa kamar babanmu. Duk da a cikin rufin asiri take daidai gwargwado, tana ɗan tagazawa wajen yi wa Dada hidima. Hakanan ita kaɗai ce katafalin 'yan uwan babanmu za ta aiko da wani abu da sallah ta ce a bawa 'ya'yansa. Wani lokacin sarƙa da 'yan kunne ko hijabai ko 'yan takalma masu sauƙi haka. Don ko sallar da ta wuce da hijabanta muka je sallar Idi ni da Nazira. Amma Baba Maryo uwar su Nasiba da bata iya tsinana komai, har a Dadan ma ita take zuba mulki. Hakanan komai ake yi wa Dada na dangin sutura ko wani abu mai kyau, ƙarshe sai ya zama nata ko na 'ya'yanta. Ita kuma saboda auta ce ta shiga rai. Baƙaƙen ta'adodi masu yawa na faruwa a gidanmu da dole duk kawaicinka sai zuciyarka ta motsa, sai dai lokaci. Jin na yi shiru tsawon lokaci a dalilin tunanin da nake ta yi, ya sanya Dada ta ce, Yabi, da alama za ki ba wa Jabiru haɗin kai. Na yi murmushi na ce a'a, sai dai na yi imani Ubangiji ne yake shirya komai, don haka shi na bar wa al'amurana ya yi mini zaɓi. Dama kuma ban ƙullace shi ba, domin ba shi ne ya yi mini laifi ba. Sannan Dada, idan har auren Mai Jidda da aka sanya ya yi ya bar ni bai zama abin kaico da rikici ba, ashe kuwa nawa auren da yake haƙilan yi a yanzu adalci ne tsantsar gaskiya. Jikin Dada ya yi tuɓus tabbacin gaskiya na faɗa. Da ƙyar ta ce ana barin halak ko don kunya ya bi. Na yi murmushin yaƙi. Ta sake cewa kuma yanzu wannan dattijon arzikin sai ki bar shi? Duk ɗawainiyar da yake faman yi da ke da dukkan danginki? Na sake murmushi na ce to ai aure gaibu ne. Sannan Allah ne ya gadarwa maza su yi ta hidima da macen da suke so don su ja ra'ayinta. Abin farin cikin ba roƙarsa na yi ba. Haka nan wani nawa bai taɓa roƙarsa ba. Ta yi shiru ta rasa me ma za ta ce kuma, sai ta wa addu'a da kamun ƙafa a wajen Shehu kada zuri'arta ta rikice a dalilin wannan al'amarin. Har ƙasar raina da al'amarin zai yi ba wani nauyin da zan ji, domin nawa ne aka ƙwace mini saboda kawai zuciyar ahalin gidanmu a cike take da gilli da baƙin ciki mai yawa. Kwanaki 2 kullum sai na ga Yaya Ji ya zo gidanmu, kusan a nan yake yini, ba shi ƙofar su ba shi a wajen Dada. Rashin sukunin da nake gani a tare da shi ya tabbatar mini kasafin ya cuɗe fiye da zatonsa. Bai kuma neme ni ba. Kwanaki suka yi ta shuɗewa har aka samu kwanaki 7 babu tartibiyar maganar Yaya Ji. Dama na sani mawuyacin abu ne su amince, sai dai idan ya ce zai iya haɗiye gatari ne. Shi sa na sakar masa ƙota ko zai dace ya haɗiye. Bayan ya sha kakarin tsawaitar riskar ajali. Ina cikin wannan yanayin sai ga wani ɓacin rai. Gidan da Bulkacuwa ya tura su Baba a kai musu kuɗin aure suka shafa a idon su toka, su ce ba su san wannan maganar ba. Ba za su ɗauki 'yarsu su ba wanda aka Bulale a bainan nasi bisa ƙazamin laifi irin wannan ba. Kuma mara tartibiyar sana'a. A sanyaye su Baba suka dawo babu kuzari. Dukkan iyayenmu ukun nan sun ji ciwon abin da aka yi musu, amma ba wanda ya hango irin tozarcin mai ciwo suka yi wa babanmu ta hanyar hana Yaya Je aurena. Shi kuma baban kasuwa ya ɗauki tasa 'yar ya bashi. A gabana baban Marina yake yi wa Bulkacuwa bayanin halin da ake ciki, cikin alhini da ɓacin rai. Ba wata damuwa mai yawa ya ce, babu damuwa baba, ban damu ba domin an hana ni aure a cikin gidan nan ma, don haka don waje sun hana ni ba zai zama abin kaico ko tashin hankali a gare ni ba. Ciwon da nake ji ɗaya ne da na yadda da hukuncin Allah na amince aka mini bulala, sai kuma na zama abin ƙyama a idon al'umma. A wauta ta imani na yi domin na yi biyayya ga abin da Allah ya zartar ba tare da bin ra'ayin Turawa na yi wa Ubangiji tawili ba. Na sani na yi laifin da dukkanku na zubar da darajarku, amma ina yi wa Allah kyakkyawan zato zai katange ni daga sake aikatawa tunda na yarda da hukuncinsa. Na zaɓi tereren duniya akan na lahira. Matuƙar kuwa mutane za su ci gaba da nuna irin wannan baƙar ta'adar akan mai laifin da ya ɗaura ɗamarar taubatan nasuha, ba shakka za su dawwamar da mutum cikin ɓata, tunda idan ya dawo don shi sahihiyar turba ba za su karɓe shi ba, ba zai tsira daga yamaɗiɗinsa ba. Baba ya kasa ce masa ƙala domin jikinsa ya yi sanyi da kalaman na Bulkacuwa. Ni kaina da nake gefensa ina wa baban Marina wanki ba ƙaramin sanyaya jikina kalamansa suka yi ba. Na sani gaskiya ya faɗa, hana shi aure da ake yi kuma ba shi ne mafita ba, illa ba shi lasisin sake dulmiya cikin zunuban da ake ƙyamarsa. Baya ga hakan ba su taimaki 'ya'yansu ba, tunda dukkan 'yan matan nasa da aka hana shi aurensu son sa suke tamkar su ba shi kyautar kansu. Ashe kuwa idan ya so lalata rayuwar yaran nasu cikin ruwan sanyi zai yi hakan, tunda Ubangiji ya kyautata masa halittarsa ƙwarai da gaske. Don haka zai iya amfani da son da suke masa ya lalata su a banza. Idan kuma hakan ta faru zai yi wahalar gaske ya karɓi aurensu, domin komai lalacewar namiji baya son lalatacciya. Ci gaba aka samu ko taɓarɓarewa? A wannan rana na fahimci ashe cikakken mutum ne shi mai nutsuwa, kawai sharholiya ce ta yi masa ƙawanya. Ya katse shirin da Baba ya ta hanyar cewa, Baba na gode sosai, zan ci gaba da istighfari. Idan al'amura suka sake daidaita mini zan fara sana'a. Zan je Bulkacuwa na nemi aure, ina da tabbacin a dangin mahaifina ko na fi hakan lalacewa zan samu mai ƙarfin halin da zai bani aure. Tare da fatan auren ya zame mini sanadin shiriya da buɗewar arziki. Ya miƙe ya tafi yana sake godiya sosai. Ajiyar zuciya kawai baban Marina yake yi. Na lura ba ƙaramin kiɗima ya shiga akan al'amarin ba. Murya babu amo ya ce, Yabi, idan kina son Alhaji ki ce masa ya turo wakilinsa. Idan kuma ba kya son sa ki faɗa mini zan sallame shi. Na yi ƙasa da kaina na kasa amsa masa. Daga haka kuma sai ya fita na bi shi da ido. Amma tunanin a yadda jikin Baba ya mutu murus akan al'amarin Bulkacuwa, da a ce Adda Nazira ba ta yi aure ba, babanmu na iya juyawa na ƙasansa baya ya ba shi aurenta. A fili na furta alhamdulillah da Allah ya sanya ta yi aurenta barantana da auren tantiri ma'abocin baƙaƙen ta'adodi. Haka kawai sai zuciyata ta buga da tsananin gaske a dalilin ayyanawa da na yi, wataƙila fa idan ban tsayar da miji ba Baba yana iya cewa ya bashi ni. Nan da nan na tsirtar da yawu saboda ƙyanƙyaminsa da ya taso mini. Ga shi dai zabgegen saurayi ne dogo cak mai murɗeɗen jiki tamkar ya fito cikin kyawawan Turkish. Amma kwata-kwata baya burge ni duk da farar fatarsa da baƙar sumarsa da suke ruɗar da 'yan mata. Asali ma 'yar tsama muke yi, sassaucin rikicinmu a dalilin kwamishina ne domin sosai yake yi masa alheri. Ya karɓi takardunsa, samun aikin ne dai shiru, amma ana saka rai tunda kwamishina baya wasa kuma mutuminsa ne. Tuni Yaya Salihu ya samu aiki a asibitin Toro a matsayin akanta na asibitin tunda dama ɓangaren ya karanta. Yaya Rabi'u da Bulkacuwa ne shiru, amma akwai kyawawan zaton su ma zai samo musu. Wannan dalilin ne ya sanya ya daina tsokanata ta hanyar muzanta ni. A fili na furta dutse a tsakanina da Bulkacuwa ya Rabbi. Ina wankin ina jaddada wa kaina matuƙar Yaya J bai yi yunƙuri mai ƙarfi ba, to nan da lokaci ƙanƙani zan ba wa kwamishina dama ya fito. Tun zuciyar Baba ta ayyana masa wani al'amari da zai iya kassara ni, ya dawwamar da ni a cikin baƙin ciki mai tsananin gaske ba. Na kammala wankina. Mama ta fito ta ce, Yaba an jima zan aike ki gidan Nazira. A ladabce cikin murna na ce to, domin kuwa Haɗin baki muka yi da Nazira saboda na yi ta tambayar Baba za ni gidanta yana hanawa. Ban san me yasa yake hana ni zuwa ba. Amma bai taɓa yin ƙorafin zuwa koyon sana'ar da nake fita ba kullum. Duk kuwa da cewa ake yi shargalle nake yi da sunan koyon sana'a. Shi yasa Nazira ta ce wa mama ta bani kwanuka na kai mata kar a bawa marar wayo. Tunda idan ta ce ta aike ni baban ba zai hana ba, ba kuma zai tambayi aiken menene ba. Don haka a gurguje na shirya na tafi. Muna zaune ina ba ta labarin yadda muka yi da je. Ta galla mini harara ta ce, "Uhum, ashe dai yaban bata san ciwon kanta ba. Har wane ne Jabir kuma?" Idon ta ya ciko da ƙwalla. Allah ka sanya sai bayan raina zaki zama matarsa. Jikina ya saɓe da rawa na ce, "Adda Nazi," cikin gigita domin ban taɓa ganin fushi mai yawa a tare da ita irin haka ba. Ita ɗin mai haƙuri ce mai kuma sanyin hali ce, tamkar dai daga tsatson mama ta duro ba. Tamkar dai ba daga tsatson mama ta duro ba. Murya na rawa na ce, "Menene na wannan mugun fatan, Nazira?" Idon da ta cike da hawaye ta ce, "Da kin fahimci yadda na ƙyamaci al'amarin, da baki zo gabana da wannan maganar mai tamkar zunubi ba. Ban iya fushi ba, shi yasa nake kaffa kaffa da duk abin da zai haɗa ni rikici da jama'a, domin ni kaina ina tsoron fushina, ina kuma yawaita neman tsarin Allah da shi. Amma zan faɗa miki, matuƙar kina son ganin fushina da barranta kaina daga al'amuranki, to ki ci gaba da yi mini wannan maganar da nake fatan ajalina ya riske ni kafin ta wanzu." Sosai ta fashe da kuka. Cikin kuka take cewa, "Yanzu duk baƙin cikin da aka cusa wa ubanmu, duk yadda aka wulaƙanta ki dan ke ce asararriya, har ki kalli ɗan baban tsakiya da sunan soyayya irin ta aure. Na rantse miki da Allah, idan an ce Jabir ne kaɗai namiji a duniya, gara ki tabbata babu aure. Ko ni na mutu ki maye wa mijina madadina da dai yayi Jabir ya same ki. A haukan baban tsakiya zai bar shi ne? A haukanki baban tsakiya zai bar shi ne? Ko kuwa kwantaccen tunaninki ya faɗa miki baban kasuwa zai ba shi aurenki alhalin tasa 'yar ce matarsa? Kaico da wannan maganar da kika nufo ni da ita." Ni ma cikin kuka na ce, "Takura mini shine na yi masa gatse dan ya shafa mini lafiya." Ta ja tsaki mai tsananin gaske tare da faɗin, "Amma shine yake rawar jikin faɗa min? Idan ba kya son, me yasa zaki yi mararin sanar mini?" Ta nisa ta zarce da faɗin, "Idan za ki haƙura da shi ki haƙura ya bi, domin Jabir ba mijinki ba ne. Na tabbatar duk sanyayyar zuciyar baban Marina ba zai taɓa ba wa Jabir aurenki ba. Banda dai ma mai ƙarfin halin jure damuwa ne da kuma kawaici, da tuni bai haɗu da ciwon shanyewar ɓarin jiki a dalilin abin da 'yan uwansa suka yi masa ba. Ashe duk zafin ranki da kishinmu da kike yi a banza ne, a kuma fatar baki ne. Wallahi matuƙar za ki nemi zama ahalin gidan baban tsakiya, ki tabbatar kin fita daga namu ahalin yabi." Ta tashi ta bar ni tana kuka sosai. Jikina ya mutu, wato ba ƙaramin gaba ce ta shiga danginmu ba kenan. Duk haƙuri da kawaicin Nazira, ita ce take faɗan tsauraran kalmomi akan zumunta irin haka. To idan har Nazira mai sauƙin hali da ƙullace za ta yi haka, to ina ga yayi Ummi shaƙiƙiyata kuma mai ra'ayin riƙau. Domin ita hatta zumunci na da Nazira adawa take yi da shi, tana ganin ita ce tafi kusa da ni. Ita ta cancanci mu yi irin wannan soyayyar. Ta kasa fahimtar tazara mai yawa ce a tsakanina da ita. Nazira kuwa tare muka taso tamkar tagwaye, kuma Ubangiji ya jefa mana soyayyar juna duk da ƙumbiya-ƙumbiya irin ta iyaye mata da kishi yake haifarwa. Bare kuma mazan gidanmu. Yaya Rabi'u shine sa'an Yaya Ji, tare suka taso. Bayan jini da ya haɗa su abokanta suke yi sosai, amma Yaya Rabi'u da kansa bayan an yi wa Ji aure da Mai Jidda ya je yana faɗar baki wani a duniya har cikin zuciyarsa irin baffaninmu. Yana kuma fatan kada ƙaddara auren zumunci a tsakanin 'yan ƙofarmu ta haɗa su har yau ta bari. A sanye na bi ta uwar ɗakinta na shiga rarrashinta, da ƙyar na shawo kanta ta haɗiye kukan nata tamkar yarinya 'yar ƙarama. Haka ta koma mini. Wannan yinin ban yi wani armashi ba tunda zuciyata ta riga ta ɓaci. Har na dawo gidanmu a takure nake jin kaina domin ban ji daɗin yadda Nazira bata sake mini kamar yadda nake so ba. Na iso gida na tarar da Yaya Je gurfane a gaban baban tsakiya, kansa a ƙasa da alamun kuka yake, yana faɗin ya yi masa alfarma ya bar shi ya yi abin da Allah ya halatta masa. Ba sassauci ko nauyin gani na ya ce, "Na gama magana, idan baka gamsu ba ka je ka nemi wanda zai shige maka gaba, babu damuwa, amma fa babu albarka ta a ciki." Na shige da sauri ina ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shiga gida sallar almuru kawai na gabatar, na ɗauki waya na kira kwamishina, na ce, "Baba ya ce ka turo waliyinka." Ya dinga murna yana sanya alheri da albarka tare da addu'ar Allah ya sanya yadda na aminta da shi kada ya kunyata a idona. Na ajiye wayar ina mamakin kuwa a duniya ne na tserewa baban tsakiya ne? Me na tsare masa?
Na dinga jin haushin kaina yadda na makance ina son Jabir. A yau na yadda na gamsu tazarar da take tsakaninmu tamkar ta zama sama da ƙasa ne. Ba zan ce ba na son Yaya ba, domin kuwa ikon zuciyata ba a hannuna yake ba. Amma na yadda da maganar Nazira, ko shi kaɗai ne namiji a duniya to haramun ne a gare ni. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.